To sai ke cewa yana son sanin matsayin ajiye gawar mutum domin yin practical da wasu manyan makarantu da asibitoci ke yi. Ya ce duba da umarnin kare martabar gawa a shari'a.
Babu shakka shari'a ta zo da wato umarni ga ƙarfa na cewa a kula da haƙƙin mamaci. Mamaci yana da haƙƙi tun daga lokacin da zai mutu a lokacin da za a kai shi a binne shi, kai hatta kabarinsa ma yana da haƙƙi. Shi ka a taka kabarinsa, ka a zauna akan kabarinsa da sauransu abubuwa da aka sani. Annabi yana cewa kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan. A karya kashin mamaci kamar karya shi ne da rai, kamar ka kama mutum ne da rai ka karya shi, kamar da ka san wannan haramun ne, ba halatta mutum ka kama shi haka kawai ka karya masa kafarsa ko hannunsa. Haka nan bayan mutuwarsa ba halatta ka karya wani abu na ƙashinsa. To shari'a ta zo da wannan kula da wato hurumin mamaci. Sana ta ɓangare guda kuma akwai abin da yake na tabbatar da maslaha, maslahar da ta zama ta larura ce ta kowa da kowa. To idan ya zanto taɓa gawar mamaci ta wani ɓangaren akwai hani da shari'a ta yi, ta wani ɓangaren kuma akwai wani abu da ya taso mai maslaha ta larura, wanda maslahan nan ta fi girma akan kiyaye wato huruminsa, to ana gabatar da wannan maslahar babba ko a kaɗe wannan abin nan a cutarwar. Misali, ya zanto wani ne aka yi masa kisa, ake tuhumar wasu da cewa su suka kashe shi, kuma ake so a yi bincike kan a gano hanyar da aka yi kisan don ya zama shaida. Kila an samu wani abu a tare da su na guba ko wani abu, ke so a binciki gawarsa domin a gano cewa shin guban nan ita suka yi amfani suka kashe shi don ya zamo dalili. To wannan kaga tabbatar da tsaro ne a cikin al'umma da hukunta masu laifi, wanda yana gaba da kula da hurumin shi mamaci. To ya halatta a yi aiki akan gawarsa domin a tabbatar da irin wato don a tabbatar da wannan laifi ya ya faru don a kiyaye gaba. Ko kuma ya zanto wata cuta ce mai yaɗuwa, babu yadda za a iya gano ta sai ta hanyar samun gawar wani mamaci wanda wannan cutar ta kashe shi, don a gano irin yadda cutar take barna a jikin mutum kuma a samar da hanyoyin kariya daga wannan annoba. To wannan kaga shi ma dan an taɓa gawar mamaci ta hanyar yin aiki a kanta, wannan babu komai, ta hanyar fiɗa da sauransu. Wannan duka maslaha ce babba, kuma wata mafsada ce har ila yau babba ake ƙoƙarin wato karewa ko korewa. Saboda haka wannan duk ya halatta. Sannan akwai abin da ya shafi koyan likitanci, koyan aikin asibiti. Shi bai kai waɗancan ba guda biyu, amma shi ma wata buƙata ce, buƙata ce wacce ake tsayawa a kanta gwargwadon iko, wato ba a zarmewa a cikinta, ba a wuce iyaka a cikinta. Malamai suna cewa, waɗanda suka yi bincike akan matsalar suna cewa idan ya zanto gawa ce za a amfani da ita wajen karantarwa, wato koyarwa ko koyo, to dole ne a lura da wasu abubuwa. Na farko dai, in zai yiwu a samu gawar da ba ma'asumud dami ba, gawar da yake ba ma'asumud dami ba, akwai wanda an tsare jininsa haramun ne a taɓa shi yana da rai ko a kashe shi yana da rai. To wannan baya halatta bayan mutuwarsa a taɓa gawarsa ta hanyar irin haka. Misali ya zama musulmi ne, ko kuma ya zama ba musulmi ba amma yana da amana, wato ana zaune lafiya da shi, ba wanda ake yaƙi da shi ba ne, ba kuma murtaddi ba ne wanda ya ridda. Waɗannan duka daman can wanda ake yaƙi da shi saboda kafirci, ko kuma wanda ake ya riga ya ridda ya bar musulunci, duk wannan ba masu dami ba ne a ƙa'ida ta musulunci, jininsa ya halatta. To wannan ana iya yin amfani da gawarsa. In ya zanto musulmi ne ma'asumud dami, ba a samu wanda yake ba ma'asumud dami ba, ba wanda yake da tsararren jini ba, to dole ne za a yi amfani da gawarsa ya zanto da izininsa ko da izinin wasu daga cikin, wato da izinin abin nan waliyinsa, da izinin makusantansa, magadansa, zama da izininsa ko da izinin magadansa. Sannan na biyu, Ya zanto an taƙaita akan buƙatar da ake da ita ba tare da an wuce abin da ake da buƙata a wajen aiki da gawar tashi ba. Wato kada abin da ake buƙata shine za a tsage cikinsa, to kuma za a je a yanke ƙafarsa ko yatsunsa ko wani abu, kaga wannan ya zama wasa. Zamar an taƙaita iya abin da ake. In wani abu aka cira daga jikinsa, to ya zanto an tabbata bayan an gama duba abin da za a duba an binne wannan yankin na jikinsa, kada a bashi shi ma a waje. Sannan ya kasance in mace ce, to zanto mata ne za su yi koyar wannan abu a jikinta. In namiji ne, zanto maza ne, ba tare da an shiga hurumin ta wannan mace ba. Saboda ita wannan za a yi amfani da wannan larura, amma bi qadariha. Suna cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Za a kowace larura ana wato amfani da ita gwargwadon bukatarta, ba a so a wuce iyaka. Saboda haka dole ne ya zanto wanda yake ba ma'asumid dami, wanda yake ba ma'asumid dami ba, gawa ta wani gawurtaccen dan fashi wanda daman can ana neman shi, in an same shi hukuncin kisa ya hau kan shi, kaga wanda ba ma'asumid dami ba ne, ko wani wanda yake murtaddi ne, ko kuma wani wanda ya abokan yaƙi ne saboda kafirci da sauransu. To wannan ya halatta a yi gwaji akan gawarsa. Musulmi kuma ya zanto in har babu wanda za a yi, to zanto da izininsa ko da izinin makusantansa, kuma zannan za a takaita akan abin da yake shine buƙata.